Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin kuka Zara ta ce, "Umma, kin gama da mu wallahi, kin mana mugun taban da za mu zama abin kwatance a garin nan. A ce uwarmu don mugun hali har da ɗanta take son a kashe mata," duk da Umma na jin jikin ciwon da ke damunta. Bayana ta kwashe Zara da mari ba. Miƙewa Hamza yana cewa, "Na riga da na gama yanke hukunci, zan bar garin nan da iyalaina gaba ɗaya. Mu koma can nesa da ku don kaucewa fitina." Yana faɗin haka ya bar ɗakin ranshi a ɓace. Gaba ɗaya sai hankalinsu ya tashi suna cewa, "Umma, kin ga abin kunyar da kika jawo mana? Ba wani abin da yanzu za mu iya yi don abin ya yi muni gaskiya. Don hakan da ya yi shi ne daidai tunda ba kya ƙaunar shi da iyalan shi." In ji Ibrahim, shi ma miƙewa ya bi bayan ɗan uwan shi. Umma tana gani haka sai ta fashe da kuka tana cewa, "Wannan yarinyar ta cuce ni wallahi, don ba mu taɓa wannan zancen da ita ba." Tiryan tiryan mama take faɗa mata duk yadda Biba ta faɗa musu. Ƙara sautin kuka Umma ta ƙara ta shiga kwashewa Biba albarka da tsinuwa. Ina zaune a ɗakina, abin duniya ya kai mu ko'ina a rayuwata, na rasa inda zan sa kaina. Shawarar ƙarshe da na yanke wa kaina shine na haƙura na bar mata ɗanta kawai. An ce in so cuta ne haƙuri magani ne, don haka na shiga haɗa kaya tun wuri. Na bar gidan har yaran ita da daɗe bata kashe su ba in na fita. Ibrahim ne ya kawo shi gida don ya kasa jan motar da kanshi. Madina da yake tana da wayo sai ta shiga kuka. Ganin Madina na kuka ya sa ita ma Jidda yin kuka. Sun sami yaran suna kuka yake ce musu cikin kasalalliyar murya, "Me ya faru?" Sai Madina take cewa, "Antina ta ce za mu tafi gida yau ta bar za ta ta ce za ta tafi gida yau ta bar su." Jidda har da tagwayenta ya faɗa ran shi a ɓace ya samu ina gyara kayan sawa ta a cikin akwatina. Yana min kallon mamaki yake cewa, "Menene haka wai Aisha?" Ban kalle shi ba sai aikin haɗa kayana nake yi kawai inda nake ƙaraso ya karɓi kayan da ke hannuna. Yake cewa, na ce, "Wai menene haka Humaira? Me kike shirin yi ne wai please?" Na ɗago idanuwana da suka yi ja ina cewa, "Ka bar ni kawai yaya in tafi. Don ban ga amfanin zamana a gidan nan ba. Tun ina ni ɗaya Umma ba ta ƙaunar zamana da kai har yanzu da na tara iyali. Su ma ƙiyayyar nawa ya shafe su. Don Allah yaya ka sake ni kowa ya huta. In dai na bar gidan ina shi kenan zance ya ƙare kenan ko? Sai a auro masu kirki da mutunci, ɗiyan masu arziki ka zauna da su." Ni kike faɗawa haka Aisha? Na ce cikin zafin rai, "Dole na faɗi. Dan dai ni ce ba a so ko zan bar gidan ka zauna da waɗanda ake son ka zauna ɗin da su." Ibrahim ya shigo ɗakin yana kallon mu yake cewa, "Maman Jidda, menene haka kuma?" Na ce, "Gidanmu zan tafi ya Ibrahim. Dan shi ne kawai mafita a wannan zancen. Baƙin jini na har ya shafi yaran da na haifa da ku a gidan nan. Haka yaran nan me suka sani a duniya da za a ce a illata min su haka? Yaya Ibrahim, mene wa Umma ne haka a duniya ta ƙi ni ta ƙi jini na da ita?" Ya ce, "Yanzu dai ki kwantar da hankalinki don Allah. Wannan zancen ai bai kai haka ba, kuma ma idan kin yi haka ba ki yi wa mijinki adalci ba. Inda aka fito. Kin fa san duk daɗewar nan yana bayan ki, bai yarda ya biye wa Umma ba a cutar miki. Dan me ke za ki yanke muku ɗanyen hukunci haka ne wai?" Na ce, "Gaskiya ni ba zan zauna ba, ni dai ne ba a so ko? To zan bar gidan a kawo wacce ake so su zauna ba shi kenan ba." Ibrahim, ka bar ta in haka take ganin shi ne daidai. Ba na son kuma hukuncin da take so. Ban san kuma hukuncin da take so ba bayan wannan da na ɗauka. Barin garin nan gabaki ɗaya da ku shine ganin mafita a gare ni, dan ni ma ba zan tsaya nan ba a cuce ni haka. Idan aka nakasa min yara ai ni aka nakasa ba wani ba a duniyar nan. Na ce, "Ba sai ka bar gari ba a kaina. Ka bari ni na tafi don ko mun bar gari ai still aurenka na a kaina. Don haka abin ba zai ƙare ba kenan. Amma idan na tafi kaga kowa ya huta shi kenan. Ba inda za ki," in ji ya Ibrahim. "Wallahi ke da barin gidan nan Aisha sai mutuwa. Halin Umma ne kuma sabo yau a gare ki ko wani irin fitina ne na Umma baki sani ba Aisha?" Na ce, "Amma ba irin wannan ba yaya gaskiya, don wannan yayi muni da yawa sosai. Kafin a yi wa yaran illa a yi kuka da ni, gara kawai na bar gidan shine mafita mai sauƙi."
Juyawa Hamza ya bar ɗakin nan ya bar ni da Ibrahim yana ta faman yi min nasiha. Ɗakin shi ya shige ya rufo ƙofa da ƙarfi. Ya faɗa saman gadon shi. Fita yaya Ibrahim ya sai gidan Mama Rahane ya faɗa mata. Ya juya zuwa gurin Ummi na yi sa'a Baba Mudi yana gidan shi ma ya faɗa mai. Sun samu na gama haɗa kayana ina zaune a bakin gadona ina ba Husaini nono don shi sarkin tsotso ne. Ganin su kawai ne don kusan lokaci ɗaya suka iso gidan gaba ɗayansu. Kallon ɓacin rai suke mun don ranar har da Baba sai da ya shigo ɗakina nan suka fara min faɗa wai ban da hankali ne nake shirin yanke wa kaina ɗanyen hukunci haka. Cikin kuka na zayyana musu duk abin da ya faru gaba ɗayansu su ma hankalinsu tashi yayi. Baba Mudi ya ce i lallai kina da gaskiyarki Aisha. A bar mata gidan da yaranta shi ya fi sauƙi don muddin ba a girgiza ta ba na gane Rabi ba za ta shiga hankalinta ba. Tare da su muka bar gidan sai da Baba ya ce dole na tafi da 'yan jariraina da ba su ko kai sati 2 ba da haihuwa. Nan muka bar su Jidda da Mimi yaran na ta wani irin kuka da gunji. Kukansu ne ya fito da Hamza ɗaki ya ga ɗaki na a kulle alama na tafi kenan. Ya ja yaran zuwa ɗakin shi yana lallashin su har ya samu suka yi shiru. Ya kai wani lokaci da su a ɗakin shi Biba ko tana ɗakinta sai addu'a take Allah ya sa na tafi kenan kar na dawo gidan don duk abin da aka yi tana jin komai. Sai zuwa magariba ya fito daga ɗakin ya ga haske a ɗakin Biba ɗin rai ɓace ya nufi ɗakin. Cikin ɗaga labule yake cewa ke Habiba fito ki tafi gidanku ke ma sai na neme ki. Daga haka ya bar ɗakin. Sai kuma ya juyo yana ce mata na faɗa miki ki tafi dan in na dawo na same ki wallahi yau ranki sai ya ɓaci a gidan nan. Ta kalle shi fuska ba tsoro ta ce akan wani dalili zan bar gidan? Dan matarka ta tafi zaka ce ni ma sai na tafi? To bari ka ji dan wallahi babu inda zan tafi tunda ba laifi ne maka ba. Daga taimako sai ka ƙari kuma ya koma ciwo sai ƙari ya koma ciwo. Ya ce zo za ko ki sha mamaki na yau wallahi. Ya juya ya fita zuwa sallah don ya dawo kafin yaran su tashi. A gidan Baba Mudi muka sauka ina shiga gida su Mama Saude suka gama har da kayana. Nan suka shiga tambayar me ke faruwa ne waƙa. Dan dai ba lafiya ba tunda ba su taɓa ganin haka ba. Baba Mudi yake ce musu gara ta dawo gida. Ya ce musu gara ta dawo gida kawai don Rabi dai da kuke gani ba mutuniyar arziki ba ce wallahi. Mata babu lissafi ko kaɗan a rayuwarta ta zauna da ɗan nata, ta zauna da ɗan nata tunda haka take so. Daga haka ya fita ina shiga ɗakin Ummi na na faɗa saman gado na kwanta. Su Mama Rahana da Ummi na da su Mama Saude aka shiga zancen Umma Rabi sai dai suna fita suka kama gulmar cewa ai ga irin ta nan. Dama an samu guri ana wa mutane salo da ɗaga kai ai gashi yanzu an koro ni. Hankalin iyayena ya tashi. Hankalin iyayena ya tashi sun ga za su rasa gurin ci. Kai kishi bala'i ne wallahi. Mama Rahana bata bar gidan ba sai da ta ga na kwantar da hankalina. Gashi ina jego a jikina ga 'yan jarirai tare da ni. Barcin da ban sami yi ba da daren jiya shine ya ɗauke ni hakan ya sa ta yi sallama ta tafi. Hadari aka haɗa duk ina barcin ban fito ba yaran kuma Atika ta goya ɗaya Mama Saude ta goya gudan. Ummi ta yi min girki mai lafiya ko da na farka yana gabana take ce min na tashi na yi wanka. Kafin dare ya yi sai da na yi wanka Ummi ta sa ni gaba tana kwantar min da hankali. Har sai da ta ga na ci abinci sosai ta bar ɗakin. In akwai abin da ya tsaya min a rai shine yarana da na bari gida da Biba ban san cewa ita ma dan dole ranar ta bar gidan ba. Ya rufe ƙofa daga shi sai su a gida yana cewa mai gadi duk wanda ya zo ya ce baya nan. Kuma ya kulle gidan ya tafi da ki. Iyayen Biba suka dawo da ita amma sai mai gadi ya faɗa musu yadda ya ce mai ɗin. Haka suka koma da ita. Gashi ya kulle wayoyin shi duk a rufe suke ba mai samun shi. Sai dare yau Ibrahim ya waya ya kawo musu take away da za su ci shi da yaran. Nan mai gadi ke faɗa musu Biba ta zo da iyayenta amma ya faɗa musu yadda ya ce. Ibrahim yake cewa ita ma ba ta gidan ne. Ya kalli Ibrahim a sanye ya ce me za ta zauna yi ita ma? Ai yadda saboda ita har Humaira ta bar gidan nan sai ta tafi har na gama yanke hukunci tukun. Ibrahim ya koma gida yake faɗa masu mama zancen tafiya na hankalinsu ya tashi. Suke cewa akan me zan yanke hukuncin tafiya na bar yarana da mijina tunda ba da ni aka yi ba. Sai Ibrahim ke cewa ai hankalina ya matuƙar ɗagawa jin da na yi an ce za a salwantar min da yaran. Tun dare mama ta so zuwa gurin yaran yake ce mata ai Hamza ya rufe gida amma ta bari da safe sai ta tafi. Yake faɗa musu ita ma Biba ya tura ta gidansa ai. Duk da an fara ruwan sama amma sai da mama ta shiga gidanmu don ganina.
Mama ta same mu ni da Ummi a ɗaki da sauran yaran. Bayan an gaisa take cewa me yasa na bar gidana na fito kan zancen da bai kai ko ina ba. Ai wannan ba abin da za a ce na bar gida ba ne a kai. Duk da halin kawaici irin na Ummi na, sai da ta yi magana na ce haba, ta ce haba Hafsi, a bari, ai barin gidan ya zama wajibi. Dan Aisha idan ba gidan ta bari ba wannan ƙiyayya ba zai ƙare ba a gare ta. Gara dai ta ba ta gidan ta bar mata ɗanta shi ya fi. Dan abin har ya kai ga shafar yaranta. Rabi ta manta cewa yaran jininta ne na har abada, amma idonta ya rufe saboda ƙiyayyar da take wa Aisha. Me yarinyar nan ta kashe mata a duniya ya yi zafi haka? Gaskiya an zo ƙarshe, don ni inda yawun bakina za ta koma ba dai gidan nan ba. Ba fa ban son ta ba ne na ƙyale duk wani cin fuska da ake mata. Ina son abina ni ma, don haka ta je ta riƙe ɗanta, ita kuma Allah ya ba ta wani, ba shi kenan ba. Amma gaskiya ba za ta koma gidan ba. Mama ta ta ba Ummi haƙuri, ƙarshe ma ɗakin ta bar mata alamar ba za ta ma ji haƙurin ba. Haka mama ta yi mana sallama da ruwan ya ɗan tsagaita kaɗan ta koma gida, ɗakin Umma take. Ɗakin Umma ta je ta yi mata tas, ta ce yau dai kin kai ga yadda kike so, don sun karɓi 'yarsu. Su ma kuma sun ce ba dai gidan nan ba kuma. Magana masu zafi da tsuma zuciya ta faɗa wa Umma ɗin, sai da ta yi kuka sosai ta ce ni wannan yarinyar ta gama da ni Hausatu. Wallahi sharri ta mun, akan me zan ƙi jini na? Ta ce ai duniya duk sun san ba kya ƙaunar su yaya. Kin taɓa jan yaro ko ɗaya a jikinki? Har da sunan yarinyar da aka saka wa sunanki babu ruwanki da al'amarinta. Haba yaya, yaran nan ma ai sun yi ƙoƙari wallahi, in ba don iyayen nata suna da kawaici ba, ai da tuni sun raba wannan auren kuwa. Hankalin Umma ya yi matuƙar tashi sosai, wannan ne karo na farko da ta yi matuƙar nadama da wannan baƙin aƙidar da take gwadawa a kaina. Washe gari tun da safe ya tashi bayan ya yi sallah. Bai ƙara kwantawa ba, yana zaune a falo shi kaɗai, sai faman tunani yake barkatai a ran shi. Duk abin duniya ya dame shi, ya ƙulla wannan ya kwance. Jidda ce ta fara tashi daga barci, Allah ya taimake shi yaran suna hutu a lokacin. Tana fitowa ta faɗa jikin shi tana cewa "Daddy, ina mamanmu ta tafi ne da twins ɗinta? A kai mu gurin mamanmu Daddy please, zan je gurin mamanmu ne ni." Bugun ƙofar da ake da ƙarfi ya sa shi tashi a fusace ya fita, don a zaton shi su Biba ne ya yi musu rashin mutunci. Sai ganin Mamaye da Umma da Ibrahim. Janyewa ya bar musu ƙofar suka shige, suna zama Jidda ta ƙara cewa "Daddy please ka kai ni gurin mamana. Sun tafi da ita da Anty Madina, sun bar mu da twins ɗin ma." Gaisawa suka fara yi, mama na cewa zo nan kin ji mutuniya, ni zan kai ki gurin mamanki an jima kaɗan kin ji. Nan mama tana riƙe da hannun Jidda take cewa to Hamza, ga mu mun zo gare ka da yaya, dan yaya ta ce wallahi magana makamancin wannan bai taɓa haɗa ta da wannan yarinyar ba ita. Murmushi ya ce mama, ni me zan ce yanzu? Umma fa uwata ce, ban da wanda ya fi ta a zuciyata, duniyar nan kuma ban ga wanda zai fi ta ba a gare ni, amma tun da haka ta zaɓar mu rayuwa koyaushe ta gani a cikin garari da tashin hankali a tare da ni, ai shi kenan. Yanzu dai Aisha ta bar mana gidan, sai a auro min wacce hankalinta ya kwanta da ita, na zauna da ita. Dan iyayen Aisha haƙurinsu ya ƙare, kin ga ba abin da ya saura kuma. Sai lokacin Umma ta yi magana ta ce zamanta bai ƙare ba a gidan nan kuma ba zai ƙare ba sai ranar da babu ɗayanku. In ta tafi ina za ta bar yaranta da gidanta? Dole ta dawo ɗakinta don yanzu an zama ɗaya. Ita kuma wannan yarinyar na bar ta ga Allah don shi ne shaiduna tsakanina da ita idan na taɓa mata makamancin wannan magana a rayuwata. A hankali Hamza ya ce ai tunda ta tafi yara zamansu. A hankali Hamza ya ce ai tunda ta tafi yara zamansu dole ya dawo gare su, tunda wa zan kai masu in ba ku ba. Biban da kike so ko ‘yarta ba ta iya riƙewa ba balle na wani, don haka ba zan bar yarana a gurinta ba. Mama ta ce ni yanzu ba wannan ba. Don Allah a bar zancen, mu yi magana akan dawowar Aisha kawai. Don uwarta ta hau fiye da tsammani, ko don jiya ma ɗakin ta bar min. Nan suka yi ta magana akan irin haƙurina da kuma kyautatawa da nake masa, amma duk Umma ba kya gani, ga shi har su da kansu iyayenta sun zo sun ɗauki ‘yarsu. Wai a kanki, haba Umma, yaya kike son mu yi da rayuwarmu ne wai?
Umma dai shiru ta don zafin da take ji a ranta. Ibrahim ya ci gaba da cewa, yanzu kai yaya mu je mu samu Baba Mudi sai mu ba shi haƙuri ta dawo ɗakinta. Ya ce cikin murmushin dole, Ibrahim, da wane ido zan iya kallon wannan bawan Allah? Tun fa muna yara ba mutumin da ya damu da damuwarmu kamar wannan bawan Allah. Umma, ke kin sani dan halacci ne fa aka bani Aisha, ba wai dan na kai na aure ta ba. A lokacin amma suka rufa mana asiri suka bani ita dan halacci, kuma uwarta bata ja da hukun ba ta ja da hukuncin shi. Yaya zan iya fuskantar shi yau a ce wai na kasa riƙe amanar da ya bani? Wai ma mahaifiyata ce da matsalar. Gaskiya ina jin nauyi da kunya wallahi. Ibrahim ya ce yin hakan ya zama dole na je na samu su Baba Madu da magana. Dan a je bikon da ta dawo. Umma ta ce ku dai je ku gwada ku gani, ai zai yarda shi Mudin ba sai maganar ta fita waje ba. Kallon Umma suka yi gaba ɗayansu da mamaki don sun gane ba ta son zancen ya fita kenan waje. Saboda Baba Madu za su yi mata rashin mutunci sosai kan zancen. Ta ce kai Hamza, haƙuri za ka yi, ka je ku gan shi don a sasanta a gida. Bai da yanda zai yi don yana son su rabu lafiya da ita, ya ce to shi kenan, zan yi wanka sai mu tafi. Mimu ta fito daga ɗaki da gigin barci tana faɗin mama mama, ta nufi ƙofar ɗakina tana bugawa don in buɗe mata. Mama ce ta ja ta zuwa ɗayan ɗakin don ta yi musu wanka. Nan ta ga kayan yaran da na aje a saman gado. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.